Idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to lallai ya taka dutse, in ji Hausawa. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ce ba ta kallon ƙawancen masu haɗaka a matsayin wata barazana, domin babu yadda za a yi kare ya ci galaba akan ragon layya.
But as far as APC is concerned, we are not seeing them as any threat.
Kallon ku kawai yake, kuna yin maja ne don buƙatar kanku, kuna yin haɗaka ne don buƙatar kanku, kuna yin haɗaka ne don ƙara jaddada yadda za ku zo ku ci gaba da zalunta 'yan Najeriya.
Mafi yawancin 'yan jam'iyyarmu na APC ba sa son ci gaban talaka, ba sa son ci gaban tarayyar Najeriya. To mu muna maraba da wannan haɗaka da ake ta jam'iyyar ADC.
Wayan aci ya sa ake korar kare daga gindin ɗinya. Shekara guda bayan hukuncin kotun koli kan cikakken 'yancin kuɗaɗe ga ƙananan hukumomin Najeriya. Zuwa yanzu jihohin sun yi babakere a kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi 774 da ya tasan ma sama da naira miliyan dubu sau 3,000.
Bata lokaci ne, an kashe dukiya al'ummar Najeriya, an je kotun koli, al'umma ba su gani a ƙasa ba, abin ya zama wasan kwaikwayo.
Munafurci kuwa dodo ne yakan ci mai shi, in ji ɗan Hausa. Wata sabuwar wuta na neman kamawa a cikin gidan gwamnatin Kwankwasiya biyo bayan zargin kwamishinan yaɗa labarai da assasa abubuwan da za su ƙara wa gwamna baƙin jini a wajen al'umma.
Dan me zaka ɗauko makiya, gungun makiya gwamna da jagora, ka ce su zaka ɗaura gindin a taimaka, saboda baka san aya muka ci gwamnatin ba? In an magana ka ce kai ɗan gwagwarmaya ne, to ni wakilin talaka ne.
Kwankwasiya tana da mugun farin jini, tana da farin jini, an ɗauki Kwankwasa kamar wali, amma rusa wurin nan ne rusa su wallahi.
Na yadda ina da kyakkyawan niyya, amma dole sai mun cire masa wannan jagoran madugun daga jikinsa. Ka yi haƙuri, ni ba zan ce ka tsaya da kafarka ba, a'a, ku tsaya tare da shi, amma in ya faɗa ma mai kyau ka bi, in ya faɗa ma mara kyau yi bal da ita.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar kullum dai, labarin tatsuniyar gizo baya wuce na ƙoƙi. Batun haɗakar manyan jagororin hamayya a cikin jam'iyyar ADC Najeriya yana ci gaba da ɗaukar hankali zuwa ga matakin da ita kanta gwamnatin tarayya ta magantu, tana mai cewa ko kusa motsinsu ba zai taɓa bata tsoro ba. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga, cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a tashar talabijin ta Arise, ya ce duk da lokacin siyasa bai yi ba, amma dai ya kamata a sani cewa babu wani yunkuri da fusatattun 'yan hamayyar za su yi da zai bawa gwamnati tsoro har jikinta ya yi sanyi, domin a bayyana take cewa taron masu haɗakar taro ne na waɗanda ta ƙarewa kuma suka rasa tudun dafawa a siyasance. Bayo Onanuga ya ce ta yaya ma haɗuwar Atiku da Peter Obi za ta zama barazana ga tikitin takarar Musulun Musulun da Tinubu da Kashim Shettima ke yi? Masu irin wannan tunani ma sun yaudari kawunansu.
They are free. This is a free country. People can come together to form all kinds of alliances. But as far as APC is concerned, we are not seeing them as any threat.
Mr. Bayo Onanuga ya ce mu dai a matsayin jam'iyyar APC ba ma wani kallonsa a matsayin wata barazana. Idan har za ka haɗa Atiku da Peter Obi a waje guda ta fuskar farin jini da tasirin ƙuri'a, babu yadda za a yi su biyun nan su iya fin ƙarfin tikitin Bola Tinubu da Shettima, ba abu ne ma da zai taɓa yiwuwa ba.
It's not going to be possible.
Mr. Bayo Onanuga kenan, mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Irin wannan ra'ayi yana kunshe a zukatan mabiya jam'iyyar APC da dama, kuma suna ganin cewa kurin magana ce ta lokaci, Jagaban ya ja gaba ya gama. Adamu Abdullahi Karkasara babban mataimaki ne na musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya kan harkokin yada labarai, shi ma ya ce 'yan haɗakar ADC sun yi fargar jaji.
Wallahi wa'annan mutanen 'yan haɗakan nan da sun san irin kallon da talakan Najeriya yake musu, wanda talakan Najeriya an riga an shashi ya warke. Ba wata dabara da za Kai masa wai ka zo ka ce za ka haɗu kai maja dan shi dan kaza. Kallon ku kawai yake, kuna yin maja ne dan buƙatar kanku, kuna yin haɗaka ne dan buƙatar kanku, kuna yin haɗaka ne dan ƙara jaddada yadda za ku zo ku ci gaba da zalunta 'yan Najeriya. Su waye wai a cikin haɗakan nan ne? Wai ba irin su Atiku Abubakar ba ne? Ba shekara 8 ya yana mataimakin shugaban ƙasa ba, a taɓa mataimakin shugaban ƙasa mai ƙarfi, mai fawa, mai faɗa aji wanda gwamnoni suke bi irinsa ba. Je ka jihar sa Adamawa, wani tartibin aiki da ya janyo aka yi a Adamawa ba a wani state ɗin ba ma, wanda na gwamnatin tarayya ne 'yan jihar suke mora, babu shi. Duk abin da ya gani investment ɗinsa ne, business ɗinsa ne. Ka koma su irin su Peter Obin, a yankinsa mutanen mu ba yankin da mutanen mu suke zuwa a tsangwame su a yi kaza tun yana gwamna ma har zuwa yanzu. Irin Peter Obi, me za ka zo ka gaya 'yan Najeriya? So kake ka samu dama a ci gaba da musguna a kasa haɗa kan Najeriya, ko kuma so kake a samu dama a yi abin da burin mutanen ku kenan? Wai irin su 'yan Rufa'i za ka kawo, ko kuma irin su malaman nan wayanda a gwamnatin Buhari su ne mafi fawa a cikin gwamnatin Buhari, su suka tsaya tsayin daka wajen yin abin da suka ga dama suka balbanta gwamnatin. Irin wayannan mutanen su za ka kalla ka ce wai ɗan Najeriya zai zo ya kalle su wai za su kama canji? Kowa yana yi ne don gyara miyarsa, don investing ɗinsa, ba ɗan talaka ba. Domin talaka yanzu ya ga yanda buhun shinkafa yake saukowa, kwanan shinkafa 2,500, 2,800 mai kyau. Wannan buhunhunan shinkafan da ɗari ɗari kaza ake sai da su, yanzu 50 da kaza, 60 da kaza. Komai ya sakowa. Za ka zo ka gaya wani abu na da aka ɗan Najeriya ba wanda yake kallo a Najeriya irin jam'iyyar APC. Wannan jam'iyyar ya san cewa kawai an haɗa ta ne domin gafiya ta tsira da na bakin ka. Gungu ne na mutanen da suka kasa samun dama a can suke so nan in sun zo su yi yanda suke so, kuma ɗan Najeriya ba zai ƙara ba ku dama ba. APC ita ce a gabansu.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Sai dai kuma a wajen wasu mabiya APC ƙarƙashin ƙungiyar nan ta ƙadangaren bakin tulu sun ce ya kyautu jagororin jam'iyyar su su taka a sannu tare da gyara kuskurensu, kada su bari su hau jirgin jiji da kai a zo a yi haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Ga dai Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa.
Shugabanninmu na jam'iyyar APC su suka ja domin suna nema su durƙusar da Najeriya ko ma sun durƙusar da Najeriya. Duk manya-manyan shugabanninmu na jam'iyyar APC sai rowa. Mai girma shugaban ƙasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu yana zuwa ya janye tallafin mai, al'umma suka shiga wani hali, aka janye tallafin ilimi, aka janye tallafin wutar lantarki, duk wani tallafi da ka sani aka janye wa 'yan Najeriya. Bayan 'yan Najeriya sun mana kyakkyawan zato, duk wanda ya riƙe shugabanci a jam'iyyar mu ta APC baya son bari. Kuma ga rowa, mu da muka tallata jam'iyya an mai da mu saniyan ware. Talaka bai san inda ya dosa ba. Kullum talaka yana tafiya yana sambatu, dan talaka ya rasa ilimi a tarayyar Najeriya. Ga gwamnatin mu ta jam'iyyar APC ta murƙushe jam'iyyar PDP, ta murƙushe jam'iyyar APGA, ta murƙushe duk sauran jam'iyyu. Wanda ta rage da saura su ne jam'iyyar NNPP. To ya ilahi, haka za a zauna babu kishiya? Ya kamata su zame mana kishiya, domin in shugabanninmu za su ɗauki darasi su ɗauka, domin in ba haka ba wannan tafiyan biri a yashi da ake a tarayyar Najeriya, wanda gwamnatinmu ta jam'iyyar APC ta jefa al'umma a ciki, kaga talaka yana kwana da yunwa, ɗan talaka babu ilimi. Kasuwanni, gwamnatinmu ta durƙusar da kasuwanni, ana koke-koke, aka yi mana zanga-zangan yunwa a watan 8 2024, amma gwamnatin bata ɗauki darasi ba. Bashin yau daban, na gobe daban, kullum ciwo bashi ake mana a tarayyar Najeriya. Tattalin arzikin ƙasarmu ya yi ƙasa, ya lalace, ana koke-koke. Maimakon gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti game da tattalin arzikin ƙasa a ceto tarayyar Najeriya, ba su yi ba. To wannan gangami da ake, mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, shawaran da za mu ba da shine su duba wanda suka yi tafiya a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, wanda suka haɗa kai aka durƙusar da tarayyar Najeriya, to su tsame su, su zame su, domin mafi yawancin 'yan jam'iyyarmu na APC marowata ne, ba sa son ci gaban talaka, ba sa son ci gaban tarayyar Najeriya. To mu muna maraba da wannan haɗaka da ake ta jam'iyyar ADC. Mu muna jam'iyyar APC, ba za mu gaji da gaya musu gaskiya ba.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. A kar ka a kar tulu, a barka kuma ka ɓata ruwa.
Kafin mu shigo dandamalin siyasar Kano, bari mu yi duba ga wani rahoto na jaridar Daily Trust wadda ta gano tare da wallafa cewar tsawon shekara guda kenan da samun hukuncin kotun koli akan batun 'yancin ƙananan hukumomi, musamman ta fuskar sarrafa kuɗaɗensu. Amma har yanzu gwamnatin tarayya tana kamfatar kasan arzikin ƙananan hukumomin tana antayawa a asusun haɗaka tsakanin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, wanda wannan ya sanya har yanzu gwamnoni su ne ke da iko wajen tasarrufi da waɗannan kuɗaɗe. Daman dai tun a baya akwai waɗanda suka yi zargin cewa ta yiwu fa duk wannan ta da ƙura da gwamnatin tarayyar ta yi akan kuɗaɗen na ƙananan hukumomi wasan kwaikwayo ne kawai domin a nuna wa talaka kamar domin shi ake yi. Wasu kuma na masu ra'ayin cewa gwamnonin ne suka zama manyan ɓerayen dinka, shi yasa suka hana ƙananan hukumomin sakat, kuma dalilin kenan da yasa ko da shugaban ƙasa ya yi wacar barazana suka tattaru suka tunkare shi da murya ɗaya cewar ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Wasu su ma sun fito sun gaya wa duniya cewar shugabannin ƙananan hukumomin ba su gama fitar da koda haƙorin hankali ba, ballantana a ɗauki dukiyar jama'a a danƙa musu amanar ta, a yayin da wasu kuma ke cewa idan aka yi haka to su ina makomarsu kenan ta fuskar samun wadatattun kuɗaɗe da za su riƙa yi wa jama'a hidima. Ta fuskar zargin su da handame waɗannan kuɗaɗe kuwa, idan ba a manta ba, wasu daga cikin tsoffin gwamnoni sun fito ƙarara sun haska wa duniya cewar da ƙananun ɓeraye gwara babban ɓeran dinka guda ɗaya. Abin tambayar a nan shine, shin gwamnatin tarayyar daman ba da gaske take yi ba? Idan har akwai niyya mai kyau, menene ya hana aiwatar da wannan hukunci ko umarnin kotun koli? Neman haɗin kan gwamnonin ne don a samu goyon bayan su a lokacin da aka buga gangar tazarce? Dr. Abdulsalam Muhammad Kanadai shine shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC.
Ai dama, Malam Ishaq, mun sha faɗa cewa wannan abun fa ba da gaske suke yi ba. Dan da da gaske ake yi, tun daga watan da kotun kolin ta ba da umarni ya kamata mu al'ummar Najeriya mu gani a ƙasa. Kuma abun nan fa abu ne mai sauƙi inda yi za a yi. Duk watan duniya kowace ƙaramar hukuma an san nawa ne kasanta, a tura mata kai tsaye. Mun ce su wallafa abin a jaridu da kafafen yada labarai da shafukan sadarwa na zamani don al'umma su bibiya su ga me aka sawa ƙananan hukumominsu. Mun ba da shawara muka ce hukumar EFCC da ICPC da makamantansu kowane wata su kallafa wa kowace ƙaramar hukuma sharaɗin ta ba su rahoto na yadda ta kashe wa'annan kuɗaɗen. Duk wanda aka same shi da laifi, ba su da immunity, a kai su gaban alkali. Waccar cibiya ta NFIU, wannan Nigerian Financial Intelligence Unit, tun lokacin Janar Muhammadu Buhari ta fitar da waɗansu ƙa'idoji na yadda za a daƙile yadda gwamnoni suke wakacika tashi akan dukiyar ƙananan hukumomi. Mun ce a ɗauko wannan abin a ɗabbaƙa shi, amma in ka kalla yanzu wannan abin ɓata lokaci ne. An kashe dukiya al'ummar Najeriya, an je kotun koli, al'umma ba su gani a ƙasa ba, abin ya zama wasan kwaikwayo. Kuma idan ka kalla, menene amfanin wannan abin da aka yi? Kuma mun sha faɗa fa, wallahi Malam Ishaq, babu wata ƙaramar hukuma a Najeriya da ba za ta iya tsayawa da ƙafarta ba, sai dai idan ba su tsaya sun yi abin da ya kamata a ce su ba. Mun faɗa hanyoyin samun harajinsu na cikin gida, su riƙe su, su inganta su, su yi abin da ya kamata a ce su. In suka yi wannan, kuɗaɗensu zai ƙaru. Jihohi da suke musu katsalandan su daina yadda ana yi musu wannan wai ayyuka na haɗaka tsakanin jiha da ƙananan hukumomi. Duk a dakatar da ire-iren waɗannan abubuwan. Ma'aikata na bogi da ake da su, su tantance su, su fitar da su daga ƙananan hukumominsu. Mu kuma al'umma mu sa ido, mu tabbatar da cewa a duk watan duniya ana kashe dukiyanmu kamar yadda aka tsaro a cikin kasafin kuɗi. Amma in ka kalla, ba fa da gaske ake yi ɗin ba, bayin za a yi ba. Tun daga sanda aka yi abin ka ƙara jin an tada maganar wani wai an yi wani kwamiti wai da zai tantance ya bayanin ya za a raba kuɗin, me ake buƙata a ciki. Ita waccan hukuma ta Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission ta fitar da yadda za a raba kuɗaɗen nan, a raba a ba wa kowa, al'umma su sa ido, hukumomi su yi aikinsu. Wannan shine.
Dr.
Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Makomar Arewa ko Najeriya ta fuskar shugabanci tana buƙatar jajirtaccen jagora, wanda kuma a kwanakin nan ana ta hasashe kan wanda ya kamata kambun jagorancin yankin Arewa ya hau kansa, la'akari da nagartarsa ta fuskar mulki da iya sarrafa al'umma. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin waɗanda wasu ke ganin ya cancanci ya riƙe wannan kambu, domin da tunani irin nasa ne ake samun ci gaba a kowane yanki. To amma a wajen Ali Baba a gama lafiya fagge, hadimin nan na tsohon shugaban fati Ganduje, Kwankwaso fa ba shi da wata nagarta da za a iya saka shi a gaba ta fuskar jagorancin al'umma, domin ya rusa jihar sama, ballantana yankin Arewa ko Najeriya.
Eh, ni ban ga abin da yawan da har zan supporting din a bashi jagorancin ko da Kano bane.
Au Kanan ma?
A Kano ya gaza, tunda ya sa a rusa kasuwancin Kano. Yanzu ka je ka duba filin Idi. An rusa filin Idi, ka je ka ga ya zama daba, wurin 'yan daba, kashe-kashe. An sa hukumomi iri-iri. Kantinan da suka zama kamar Dubai, yau an sa wasu katakwaye ne suka jere abin. Ka je ka ga filin Idi. Wasu irin tsimman katako, abin bakin gani, a ce Kano ce ma wannan. Akwai ban kunya kuma a ce mulkin Kwankwasiya. Ni na ɗauka Kwankwasiya da tsere da a zuba. Za a bar abin da Ganduje a zuba tsere da Abba, a bar Abba ya zuba tsere, Abba ya huce Ganduje, ya abin da ya fi na Ganduje, shi ma wani gwamnan ya zo ya sake wuce Abba. Kano ce ta mora, amma abin da aka wa Kano don a mora, an zo duk an ruguza, an mai da Kano bola.
To ai ana ganin kun yi gini da tubalin toka ne, Ali Baba, lokacin da gwamnati nan ya mulki an mallaka filaye, an yi abubuwa da yawa da suka saba ka'ida.
Yanzu don an gaya ma abu sai kai da wani ka'ida an fito da saba ka'idar. Ai kafin a rushe ka'idar za a fara fitowa ne a ce an saba ta, an yi kaza, gashi gwamnati ta karanta rashin ka'ida a gani, kai da kanka kaga kai laifi, amma ba a karanta ka'idar ba sai rusa aka kuma aka faɗi rashin ka'idar da baki. Su sun ɗauka wurin na Ganduje ne, kuma ko taku ɗaya ba da shi a filin Idi. Sun ɗauka na Gwaggo ne, ko taku ɗaya wanda ni ina da shi.
A amma an zargi kamfanin Lamash, an zargi su ne da shi da 'ya'yansa, ai su ne suke.
Wanne ne Lamash?
Waccan daula da aka je aka rushe.
Alhaji, sun yi kuskure, dole su kare kansu. Wannan daula da aka rushe daidai ne? A yi abu hawa biyar, an yi beautiful city, birni mai kyau, ka tashi ka ruguza shi, ka rusa filin Idi, ka rusa kyam, ka rusa gidaje, kuma ka ce wannan a rashin ƙa'ida. Kaddara ko da rashin ƙa'ida ne aka yi, gwamnati ta ƙwace ma, gwamnati ta ce ta ƙwace tunda tana da fawa, ta mai da shi ƙarƙashin gwamnatin jiha. Ai kaga za a ci gaba da mora. Amma yaran da suke dabanci yanzu suke kakkashe mutane, da duk 'yan kasuwa ne a filin Idi, amma yanzu ina abinci? Dole yara sun zama yunwa ta tilasta zai su ta'addanci. Idan daidai ne za su gani, in ba daidai kuma an gani, tunda wannan ya ja musu matsala. Kwankwasiya tana da mugun farin jini.
Ka yadda da tana?
Na yadda, kowa ya yadda tana da farin jini, an ɗauki Kwankwasa kamar wali, amma rusa wurin nan ne ya rusa su wallahi.
Honorable Ali Baba a gama lafiya fagge kenan, hadimin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yake kalaman nasa sun shigo da mu shu'unin siyasar jihar Kano baki ɗaya, bari mu yi duba ga shawarwarin da masu hamayya ke ci gaba da bajewa ga gwamna kan hanyoyin da zai yi mulki kuma ya game da Allah lami lafiya. Ambasada Mansar Haruna Ɗandago ya zo da tambihi.
Na yadda ina da kyakkyawan niyya, amma dole sai mun cire masa wannan jagoran madugun daga jikinsa. Ka yi haƙuri, ni ba zan ce ka tsaya da kafarka ba, a'a, ku tsaya tare da shi, amma in ya faɗa ma mai kyau ka bi, in ya faɗa ma mara kyau yi bal da ita, domin ba Allah bane shi. Shi ma damar da ya samu yi gwamnatin sa, ya gaya mai ga yadda zai yi. Ai yayi, in ka duba za ga shi ma yayi jagorori a baya, sai dai mune suka kawo shi, su Musa Gwadabe, amma balle da su, ya watsi da su, i aikin da ya kawo shi kuma i nasara. Saboda kai ma dole sai ka yi watsi da shi, ba ta fuskar kai masa butulci ba kamar yadda suke faɗa. Su ƴan Kwankwasiya ta suke ba sa ji ba ka gani, kai kuma kana ji kana gani. To mai girma gwamna, ka yadda wancan zance ne da suka sa suke yin sa, kai kuma zuwa kai.
Amma me yasa za ku dage dole sai an raba shi da jagora?
Bara in gaya ma kuskuren da yasa muke so ba wai ya rabu da jagora ba, a'a, akwai shawarar da jagora zai ba shi ya ɗauka. Wannan abin da nake so in gaya ma ta shafe ka, ta shafe ni, ta shafe shi, ta har shi ma dugun. Mai girma gwamna ne ya fito ya faɗa da bakinsa mai albarka cewa jihar Kano zai kafa Kwamiti, wani kwamiti na dattawa a jihar Kano tun farkon gwamnatinsa. Wannan kwamitin ba maganar siyasa ake a cikinsa ba, a ci gaban Kano ce a kansa. Ya kuma rantsi ya ce shi ci gaban kuma wallahi na yarda da shi, ci gaban Kano ne a gabansa. Ya kafa wannan kwamiti da kyakkyawan niyya da yan adawa na APC da na APDP da na ina, ya ɗauko manyan dattijan mutane masu mutunci wanda suka kware, ya ce su kalli Kano kawai su dinga ba da shawara. To da Madugu da ya ji an ce ai kaza ka kamar kishi aka yi ma, sai ƙoƙarin zargin da muke, sai ƙoƙarin ya kutun kwatama idan ka da wannan ka ƙara jin gwamna ya magana. To wallahi dan uwa, na zargin da muke, mai girma Madugu ne hana wannan abu. Mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka sani zaka koma ga Allah. Madugu ba Allah ba ne, Madugu mutum ne shi kamar kai. Mu a fahimtar mu ka fi shi ƙwarewa, ka fi shi sanin ma ya kamata. Ka san kakan haifar ɗa ya zo ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka iyawa, ya fi ka sani, ya fi ka kuma nasara. To a fahimta mu, wallahi mai girma gwamna, kana daga cikin wa'annan ƴaƴan da Kwankwaso ya kyankisa da ka fi shi wannan.
To me yasa ba za ku ba wa gwamna shawara cewar kawai a dawo da wancan kwamiti ba ya ci gaba da aiki, ba sai kun zo kun rankayawa abin cewar Madugu ne?
A'a, to ai ba za ka yi haka ba sai ka nuna mai girma gwamna ka san abin da kake yi, ka kuma ba shi shawara. Ai ba kawai za ka faɗi magana haka, sai ka yi bayani. Ai bayani ne yake nuna al'umma ne fa suke sauraron mu, dan uwar mu. Allah ne san iya miliyoyin jama'a da za su saurari wannan program. Amma mai girma gwamna, idan ka ji, na rantsi da Allah Annabi Muhammad, ba ina gaya ma da kiyayya ko gilli ko damuwa ba. Bangaren siyasa siyasa muke yi, ɓangaren gaskiya in gaya ma gaskiya, kai nazari.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, hadimin siyasa a gidan tsohon mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A duk lokacin da aka ce gwamnati tana fuskantar wani ƙalubale, masu taimaka mata dai an fi so su mayar da hankali wajen kyautata alakar su da kowa tare da sauke amanar shugabanci. Hakan masana sun ce zai ƙara wa jagoran gwamnati farin jini ne tare da wanke laifin da wasu ke kallonsa da shi. To amma a wajen wasu kwamishinoni saɓanin haka ake zargi cewar suna zame wa gwamnatin ɗan kaɗafi bayan kasancewarsu masu zaman kare a karofi, wai babu rini ballantana matsa. Kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kwankwasiyyar, duk da yabansa da ake yi ta wasu ɓangarori, amma ya shiga komar irin wannan zargi. Wasu ma na ganin sa tamkar kaska ne rabu mai jini, me za a samu kurum shine a gabansa, ba wai me za a yi wa gwamnati domin ƙara mata farin jini ba. Waɗannan zarge-zarge suna cikin kalaman babban hadimin gwamna kan harkokin yaɗa labarai, wato Honorable Shamsuddin Kura, wakilin talakawa.
Yau dai ya kamata al'ummar Kano da 'yan Kwankwasiya na asali su san cewa menene ya sa kwamishina Wayya isa mun karan tsana akan na faɗi gaskiya. Abubuwan nan guda uku ne. Na ɗaya, saboda na ce lokacin da aka cire Baba Halil ɗan Tiye, duk wani ɗan Kwankwasiya da yake jihar Kano ya yi kuka, ya zub da hawaye, domin ya san an rasa babban masoyi wanda yake kare mutuncin gwamna da jagoranmu da gwamnatinmu gaba ɗaya. Abu na biyu, saboda ina tallan Ɗahiru M Hashim, kwamishina na environment, akan i fito a ƙaramar hukumar Dala ya zama ɗan majalisar tarayya. Saboda me? 'Yan ƙaramar hukumar Dalan nan su suka ce yaron nan yana da amfani, yana taimaka 'yan Kwankwasiya na ƙasa. Kai kuma ba su san ta inda ka shigo ba. Jagoran ƙaramar hukumar Dala, idan an tambaye shi, Alai Ɗaya Mai Turare, bai san inda kake zaɓe a ƙaramar hukumar nan ba. Amma abu na uku kuma, mun faɗa cewa lokacin da mai girma gwamna ya ba mu kayan azumi, 'yan midiya 'yan gaske wanda suke kare muradin gwamna da Kwankwasiya da gwamnati, kayanmu ya zo ya kaddamar mana mai girma Sunusu Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawan gwamna, GG Media and Publicity. Tun daga wannan lokaci waye ya ɗau karan tsana ya ɗora mun. Ni kuma ba zan bari ba. A wahalar da ne kashi 10 ta tabbatuwar gwamnatin mai girma gwamna Abba Gida Gida, Wayya bai yi kaso 2 ba. Kuma wannan abin da Wayya yake yi ba ƙauna ba ce, domin a ce dan Kwankwasiya ba shi da gata a ma'aikatar yatsa labarai, dan Kwankwasiya ya zama bai da galiyu a ma'aikatar yatsa labarai.
Amma waɗanda ake ganin cewar ana taimaka musu ta fuskar tafiyar da gwamnatin fa, kuma su ma suna cikin media forum ɗin.
To ka je ka duba tun lokacin annaba, duk wanda aka je yaƙi da shi, da shi ake raba ganima. Dan me zaka ɗauko maƙiya, maƙiya, gungun maƙiya gwamna da jagora, ka ce su zaka ɗaura gindin a taimaka? Saboda baka san aya muka ci gwamnatin ba, baka san kuma hazan da muke ketawa ba. In an magana ka ce kai dan gwagwarmaya ne. To ni wakilin talaka ne, ƙarshen gwagwarmaya kenan.
Amma so kake ka ce su waɗancan da suke NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ɗin ba su taimaka wa gwamnatin ba?
Ka ji fa wani bata lokacin gwamnati, kai sponsorin ɗin yara, zargi mai ƙarfi, wasu wai 'yan takwas wai su tafi kan Abuja za a cire shugaban jam'iyya Abdu Abbas. To kai shine yanzu aikin da gwamna yake so? Ga gwamna iya katafaren ayyuka, capital project a jihar Kano nan, a haɗa kai, ka haɗa kan masoya gwamna, a taimaki gwamna. Sai ina da samina, ina za a samu kuɗi? Yanzu SR ne aka ce an shirya musu samina. A ƙa'ida seminan nan.
Ko dai a kai su Abuja ko a kai su Kaduna ko Jigawa, amma ka je ka zube su a tantagaryar Allah a Jami'ar Bayero a kan bencina. Abincin kirki kuma nawa mai girma gwamna ya bayar don a inganta rayuwa, a orientation din yaran nan don su iya aiki, su abin da ya kamata, a yi musu seminar nan. Amma kana ji kana gani fa, zargi mafi ƙarfi ba, yaran nan dukkaninsu da kiran an kashe kowane mutum ɗaya 50,000, zargi ma an ce 40,000 40,000 za a ba su.
An ce fa daudar kora a ciki ake shanye ta, me yasa kake ƙoƙarin kwancewa gwamnatin taku zani a kasuwa?
To mun ƙi mu shanye ta a cikin mu je mu sha da kunama, amana da take tsakaninmu da mai girma gwamna shi yasa muka gani duk inda wani kwamishina izo yana tsarin azurta kai ko ina kawo tsarin tribalism, to a shirye muke mai fito na fito da shi.
Matashi Shamsu Ali Samanja, babban mataimaki na musamman ga gwamna Abba kan harkokin yada labarai. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.